Bismillahi Rahmanir Rahim. Waye shi? Kashi na 19. Nana ta kifta idanunta a hankali tana kallonsa, idanunsa na kallonta. Kyakkyawar fuskarsa tana kusa da tata sosai. Kamata ya yi ta fusge daga riƙonsa, ta tashi ta bar ɗakin, ta bar gidan, ta bar unguwar ma gaba ɗaya, ta tafi duk wani waje da zai nisanta ta da shi. Amma ta kasa ko motsi. Idanunta na kallon nasa wanda ke cike da matsanancin roƙo irin na yaro ƙarami sanda ya maka laifi. Bayan hakan kuma akwai hankoro na jiran abin da za ta faɗa. A hankali ta shaƙi sassanyen ƙamshin da ke fitowa daga jikinsa. Wani ƙamshi mai sanyi da daɗi. Ta ji zuciyarta na ayyana mata cewa ƙamshinsa ma zai iya kwantar da hargitsin da ke cikin kanta. Saboda haka ta matsa a hankali ta cusa kanta a cikin wuyansa, sannan ta faɗa abin da yake gaskiyar zuciyarta. Ba na jin tsoronka. Da gaske ne ko kaɗan babu ɗigon tsoronsa da kalamansa suka sa mata. Sai dai tarin mamaki fal da kuma ruɗani. Gani take kamar a mafarki ko labari ne kaɗai abin da yake gaya mata zai faru. Ta ture tunanin da ke shirin kawo mata tsoro, ta janyo ɓarin zuciyarta da ke cike da tausayinsa. Tausayin irin rayuwar bautar da ya yi a baya, wani abu da ƙwaƙwalwarta ta kasa hasko mata. I'm sorry Nuri, don Allah ki yi haƙuri. Muryarsa ta faɗa daga saman kanta. Bata ce komai ba, shi ma ya shiru kamar mai jira. Zuwa can ta ɗago da kanta ta kalle shi. Idanunsa har a lokacin ba su canza daga launin silva ba. Ta ya ne suka koma haka? Akwai tambayoyi da yawa a cikin kanta a lokacin, saboda haka ta saka wannan ma a cikin jerinsu. Wace irin halitta ce Albi? Ni ban taɓa jin sunanta ba ko a tarihi. Ya kalle ta sosai kafin ya amsa. Akwai tarin jinsin halittun Ubangiji a duniyan nan, Sa'ada, wanda tunanin ɗan adam bai san su ba. Abin da kowa ya sani kawai su ne manya-manyan halittu, mutane, aljanu, tsirrai da kuma dabbobi. Amma a ƙarƙashin kowannensu akwai jinsi kala-kala. Idan kika ɗauki dabba misali, akwai su da yawa, akwai na ƙasa da na cikin ruwa, kuma ba kowane jinsi kika sani a cikinsu ba, ko aka ambata a Ƙur'ani ko hadisi. Akwai wanda ma ba za a taɓa saninsa ba har duniya ta ƙare. Ko a cikin ku mutane akwai jinsin ƙabilu fal, wanda ba wanda ya san yawansu, kuma ba kowanne aka ambata ba. To haka ma a cikin aljanu, akwai irinmu da yawa wanda ba kowa ya sani ba. Mu ba aljanu ba ne, amma za a iya danganta mu da jinsinsu tunda ba ma cikin mutane ko dabbobi. Kuma kuma musulmai ne? Ya ɗan yi guntun murmushi yana kallonta. Yadda addini yake kala-kala a cikin mutane da aljanu, haka yake ma a wajenmu. Bayan musulunci akwai wasu ma da yawa, sai dai a nahiyar mu musulunci ya fi ƙarfi. Da ya shiru tana motsa yatsunta a hankali kafin ta yi tambayar da take ganin ita ce jigon komai. Me yasa ka aure ni? Ta faɗa tana kallon labulen da ke can bayan su, da yana da matuƙar wahala a gare ta ta faɗi kalmar aure tsakaninsa a fili. Saboda ina son ki, Sa'ada. Kalaman suka fito cikin muryarsa mai taushi. Muryar da sai a yanzu na ta lura cewa ta yi daɗi da yawa ta kasance ta mutane. Mutane musamman maza ba su da irin wannan taushin da zurfin murya. Ta dawo da kallonta kan fuskarsa, cikin ɗan guntun tunani ta ce, ban gane ba. Na yi tunanin ka zo yin aikin da aka turo ka ne, ba wai kai rayuwa a cikinmu ba. Ya yi shiru kafin ya ƙifta idanunsa a hankali. Ta ya zan miki bayani ba tare da na tsorata ki ba? Sanda ya faɗa hakan ya ji hannunsa ɗaya da baya riƙe da nata ya yi sanyi. Saboda haka ba tare da ya nemi izini ba ya lalubo ɗaya hannun nata ya yi sliding nasa a ciki. Nan da nan kuwa tunaninsa ya zama distracted. Hannayenki suna da laushi. Ina son ɗuminsu. Muryarsa can ƙasa ta faɗa tare da yin ajiyar zuciya. Bata ce komai ba, shi ma ya shiru kamar mai jera tunaninsa. Kin tuna ranar farko da na fara ganin ki kin dawo daga Islamiyya? Ta ɗaga kanta. Zuciyata ta fara son ki ne tun a wannan ranar, Sa'ada. Tun a ranar da na fara shigowa cikin bil'adama. A lokacin da ban san komai ba, kuma ban san ya rayuwar za ta tafi da ni ba. Sannan ban san ko ke wace ce ba. Amma zuciyata ta karɓe ki gaba ɗaya. Duk da cewar ban fahimci hakan ba a lokacin. Na yi zaton kawai abin da kika yi ne ya burge ni, don ban taɓa ganin hakan ba. A ranar Jamil ya gaya min cewar wannan gidan na layin ku ba zai min daɗin zama ba, saboda yawan mutane a wajen. Saboda haka na canza wani a can wata unguwar. Bayan na yi settling komai na fara bibiyar ki ta hanyar zuwa layin ku. A haka na gano lokacin da kuke fita makaranta da safe. Sai in zo in wuce ku kamar na dawo daga morning training don kawai in ganki. Da kuma sanda kuke tashi daga makaranta. So da yawa zan je ne a siffar da ba za ki ganni ba. In tsaya a parking lot ɗin da ake zuwa ɗaukar ku don in saurari dukkanin hirar ku. Nanna ta ji ƙarar wani abu kamar murmushinsa a can ƙasa. Ta ɗago daga kallon hannayensa da take ta kalle shi. Murmushin kuwa yake, ƙyallin silva idonsa ya haska cikin nata. Na san duk wata fitinar ki a lokacin, Sa'ada.
Kin tuna ranar da kuka tsaye da wani tsoho mai turmi? Ta mai da kallonta ƙasa a hankali. Ta tuna lokacin sarai. Ita da Amina ne da kuma wata Aisha suka tsaye da tsohon nan, suka yi ta cinikin wani ƙaton turmi da ya ɗauko. Kusan minti 20 yana ja suna ja, har dai ya sallama musu akan wani farashi mai sauƙi. Sannan suka ce wai ya dawo gobe za su taho da kuɗin. Aiko ya ɗauki turminsa ya tafi yana ta zaginsa tare da musu Allah ya isa. Ta yi murmushi, shi ma ya mata murmushi. Bayan haka Nuri, kullum da yamma lokacin dawowarki daga Islamiyya, zan zo in tsaya daga wajen wasu samari da mafi yawa suke taruwa daga jikin wata mota a sigar da babu mai gani na. Sai dai a kullum ina gaya wa zuciyata cewa abin da nake ba daidai ba ne. Zai iya zama mun matsala, musamman idan Nani ta ji. Amma kuma duk sanda na kwana 2 ban ganki ba, ba na iya focusing akan aikina. Saboda haka a kullum zan ce wa kaina daga ranar ba zan ƙara zuwa wajenki ba, amma gobe sai in dawo. Ba an kara da cewar abin da nake da gaske zai iya zame min matsala ba, sai ranar da na ga cewa kina iya ganina. Bayan kuma ina zuwa ne a sigar da idon mutane ba zai iya ɗauka ba. Sau da yawa za ki jiyo kamar kin kalle ni, sai kuma ki saurin juya ki kalli Rahama wadda kuke tafiya tare. Tun daga wannan lokaci ne na takura kaina na daina bibiyar ki, kusan watanni 2. Shine lokacin da kika ce kin daina ganina. Me yasa a lokacin da na tambaye ka wajen wa kake zuwa kai min ƙarya? Ya ɗago hannayensa yana kallo. Sannan ya ce, ta ya zan gaya miki a lokacin cewa ba wanda ya sani, saboda ina zuwa ne a siffar da ba wanda ke gani na. To me yasa ni kaɗai nake iya ganin ka? Kana tunanin ina da wata matsalar ne? Ni ke zuwa a siffar da mutane ba sa gani na, amma ke ce kike damuwa ko kina da matsala? Imran ya faɗa da guntun murmushi a fuskarsa. Ta fahimci dukkanin manyan abubuwan da ya faɗa, amma wannan kawai shi ya sa ta tunani. Ya kalli fuskarta, wani abu kamar damuwa yana nan a tsakanin idanuwanta, sannan tana ta tauna leɓenta. Kar ki damu, wannan ba wata matsala ba ce. Ina tunanin alama ce na cewar ni da ke are meant to be together. Ta sake tauna leɓenta sannan ta ce, shi yasa na tambayi Sadiq a lokacin ya ce min bai san ka ba. Maimakon ya bata amsa sai ya zare hannunsa daga cikin nata, ya kai shi kan bakinta. Ya janyo leɓen nata daga cikin bakinta. Za ki ji wa kanki ciwo. Kalaman suka rataye iska kamar ba iyaka abin da ya niyyar faɗa kenan ba. Nana ta kalli cikin idanunsa har yanzu suna nan da ƙyallin silba, ga wannan sassanyen numfashin nasa yana kaɗa fuskarta a hankali. Za ta iya zama tare da shi a haka zuwa tsawon lokacin da ba za ta iya tantancewa ba. Amma a halin yanzu akwai tarin abubuwan da take son sani. Labarin bai kai ƙarshe ba, saboda haka ta ɗan matsa baya kaɗan, sannan ta ce, bayan nan ban ƙara ganin ka ba, sai ranar da ka fara min magana. Right. Lokacin da nake zuwa ganinki, Jamil ya lura da abin da nake. Saboda haka da ya dawo daga Muzaffar a lokacin ma na riga na daina zuwa wajenki. Ya yi min gargaɗin cewar in daina abin da nake tun kafin Nani ta sani. Ganin yadda ya ɗauki abin da zafi yana ɓata rai, sai na yi tunanin in ƙara tsokanarsa. Saboda haka a ranar muna tare da shi na hango ki, na zo ne miki magana don ya gani. Sai dai wannan magana ita ta rushe duk wani tarin ƙoƙarin da nake na avoiding ɗinki. Na ji cewa ba zan iya sake nisanta kaina da ke ba. Saboda haka na dawo da zuwa ganinki. A wannan ranar na kwana da wani irin ciwon kai. Hakan yana da alaƙa da kai? I'm afraid yes, saboda na taɓa jikinki a karo na farko. Ta kalle shi da mamaki, idan tana nuna tambayar da bata furta ba. Sanda na zo baki hankacif ɗin nan, yatsa na ya taɓa naki kaɗan, yadda ke ɗin ma biki ji ba. Ta haɗiye wani abu a maƙogaranta kafin ta ce, a lokacin na yi tunanin hankacif ɗin babba ne, amma daga baya da na ɗauko shi sai na gan shi ɗan ƙarami. Ya girgiza kansa yana kallonta. Wannan ba wani abu ba ne mai muhimmanci. Ki gaya min, ciwon kan naki ya daɗe a rana? Ta girgiza kanta a hankali. Da na tashi da safe babu shi. A cikin kanta ta tana mafarkin da ta yi da muryarsa a lokacin. Muryarsa mai taushi da ta ambaci sunanta. Bayan wannan ranar na kasa daurewa kaina da ganinki. Na ci gaba da zuwa duk da irin magiyar da Jamil yake min. A sannan ne kuma ne wani irin abu da ban taɓa yi ba tun da nake a rayuwata. Ya tsaya a lokaci ɗaya, sannan ya kawar da kansa daga kallonta. Ita ma bata ce komai ba, ta ci gaba da kallonsa har zuwa sanda ya deciding ya ci gaba da magana. Na je makarantar ku lokacin da kike gaya ƙawarki kina son aljanu su shiga jikinki don ki maru wani malamin ku. A take na ji wani irin kishi ya kama ni da na ji kina neman aljani a tare da ki. Kuma na san a wannan lokacin da an samu aljanin da ya je ki, zai iya shiga jikinki da hujja. Kuma ba na jin cewa zan iya jura haka. Ba zan iya jure ganin wani tare da ke ba. Alhalin ni ma zan iya taimaka miki ta wannan hanyar. Saboda haka ba tare da na yi shawara da kaina ba, na shiga jikinki a islamiyyar ku. Ya faɗa cikin kunya, kamar yana admitting wani rauninsa. Nana ta ji kanta ya ɗaure, tunaninta ya sako mata Malam Murtala.
Da sanda ya zo har ƙofar gidansa yana cewa ya rantse ya ga aljani a jikinta. Ashe Imran ne? Ta yaya iya ganinsa a matsayin aljani? Ta yaya ma ya iya shiga jikinta? Common sense ɗin kwakwalwarta na gaya mata cewar kamata ya ta ji tsoro, amma tambayar da take son yi ta ture haka. Na yi zaton ka ce kuna da jiki. Na yi zaton ka ce an canza maka jikinka ne zuwa na mutane. To ta ya ka iya shiga jikina? Na faɗa miki, muna da ƙarfin yin wasu abubuwa irin na aljanu, kuma mun fi su ƙarfi ma a wasu ɓangaren. Muna iya ɓatar da jikinmu ya bi iska a wasu lokuta, amma ba ko da yaushe kamar aljanu ba. Ya ƙarasa yana kallon yadda ta yi shiru tana jinsa. Yatsunta da ke cikin nasa suka soma motsa a hankali. Kowace kalma da ke fita daga bakinsa ji yake kamar wani nauyi ne yake saukewa. Sai ya ji shi free. Saboda tun lokacin da aka kawo ta gidansa yake so ya faɗa mata wannan gaskiyar wadda ya lulluɓe da ƙarya. Yana son ta san ainihin shi waye, kamar yadda ita ma ta buɗe masa zuciyarta ya san komai game da ita. Tun daga wannan ranar na san cewa na yi wani babban kuskure, saboda haka na kasa samun nutsuwa tare da ni. Jamil bai san me ya faru ba, amma sai ya zaɓi wannan lokacin ya kai ƙarata wajen Nani. A karo na farko tun bayan zuwa na na koma Muzaffar. Na durƙusa a gabanta na yi mata rantsuwar cewa ba zan ƙara zuwa kusa da ke ba. Bayan sati 2 da hakan, Jamil ya yi tafiya nemo wa mahaifiyarsa maganin ciwon kanta. A wannan lokacin ne kuma na haɗu da ke kin fito daga wani gida da ƙunshi a hannunki. Ban yi miki magana ba, saboda alƙawarin da na ɗauka na nesanta kaina da ke. Amma bayan na koma gida sai na ji cewar ba zan iya sa wa rabuwar mu aya daga nan ba. Saboda haka na dawo na baki haƙurin wannan zafin da na gani a idanunki. Dan in ba haka ba, I knew they will haunt me forever. Da na ta yi shiru tana jin sa. Ya gaya mata ɓarin wannan gaskiya sadda take masa tambayoyin nan. Abin da kawai ya ɓoye shine dalilin da ya sa bai mata magana ba. A wancan lokacin ya ce saboda ya san bata kula kowa a waje ne. Sai yanzu take jin ainihin gaskiyar. Daga nan kuma na takurawa kaina na goge komai naki a cikin zuciyata. Dan a tunanina hanyata da taki sun rabu kenan har abada. Ashe wata ƙaddara ma bata soma ba. Saboda ba a fi sati ɗaya ba na tashi da wata irin matsananciyar rashin lafiya wadda ban taɓa irin ta ba. Da kyar na iya ƙarasa meeting ɗin da nake da shi a rana. Wani meeting mai muhimmanci akan abin da ya kai ni kamfanin. Na kira Jamil ya zo ya jinya ta. Muka yi ta ƙoƙarin gano abin da ya same ni amma muka kasa. Sai daga baya wani tunani ya zo masa, amma bai gaya min ba sai da ya je tabbatar tukunna, sannan ya zo ya sanar da ni cewar ke ma baki da lafiya. Ya ɗan yi shiru kafin ya ci gaba. Kuma wai rashin lafiyata da taki ta faru ne saboda na shiga jikinki, na bar ɓarin ruhina a tare da ki. Ya ji wani abu ya faɗa a zuciyarsa sanda ya faɗi hakan, sannan ya ji hannun Sa'ada da ke cikin nasa ya yi rawa, amma bai tsaya ba ya ci gaba. Ransa ya ɓaci sosai da ya gano cewar har na shiga jikinki amma na ɓoye masa. Ya kasa karɓar duk wani uzuri na da hujjar cewar bana taɓa wasa da duk wani abu mai muhimmanci da Nani ta sa ni, saboda haka ina sane nai komai. Bai san cewa tun daga lokacin da kika shigo rayuwata na rasa wannan confidence ɗin ba. Bai san cewa tun daga lokacin da na yi failing wajen controlling ɗin zuciyata akan ki komai ya zame min sa'a ba. Idanunsa suka lalubo fuskarta a sannan. Ta sunkuya da kanta kaɗan tana kallon hannunsa da ke cikin nata. So yake ya gaya mata cewa ita ce abu mafi muhimmanci yanzu a rayuwarsa, amma ya kasa samun ƙarfin yin haka. Yana fata ta fahimta a kowace kalma da yake faɗa. A natse muryarta ta fito. Na sha wahala a lokacin. Abubuwa suka yi ta tsorata ni kala-kala. Ya zamana ba na iya yin baccin kirki a kullum. Sannan na tashi ƙafafuna sun riƙe ba na iya tashi. Sai da Baffa ya kira wasu malamai suka yi ta addu'a, sannan na samu sauƙi. Bayan taimakon addu'a su nima na taimaka wajen ɗorar da samun sauƙin ki Sa'ada. Ta ɗago da idanunta ta kalle shi. A lokacin da Jamil ya gane dalilin rashin lafiyar, ya gano cewa ɗaya ɓarin ruhin da ke jikina zai iya kwantar da na jikinki zuwa wani lokaci. Saboda haka idan har suna tare babu abin da zai faru. Sai sun yi nesa da juna ne sannan jikinki zai kasa riƙe wanda yake tare da ke. Hakan ne yake jawo abubuwan da ke tsorata ki. Saboda haka muka je gidanku a wannan daren kina bacci. Nana ta zara idanta a lokacin da kwakwalwarta ta hasko mata wannan mafarkin da ta yi na farko, wanda ta ga siffofi biyu na tsaye a kanta. Da sanda ɗaya daga cikinsu ya ɗora hannunsa akan goshinta, ta ji gaba ɗaya ciwon jikinta ya bi iska. Kafin ta iya samun damar yin tambaya Imran ya ci gaba. Bayan wannan lokacin, ina zuwa kwantar da ciwon ki duk sanda ya fara ƙoƙarin tashi yana tsorata ki, yayin da Jamil ke can yana ƙoƙarin gano yadda za mu ciro ɗaya ɓarin ruhina da ke jikinki. Sai dai duk sanda na je na kwantar da ciwon naki ina rasa ƙarfi sosai a jikina, wanda hakan har yake shafar kuzarina a wajen aiki. Jamil ya ƙare duk wani bincikensa, amma bai samo hanyar da za mu iya ba ba tare da taimakon Nani ba. Kuma a lokacin ta shiga bautarta na tsawon watanni 5, saboda haka ya kawo shawarar cewa an aure ki. Saboda idan har ɓarin ruhin yana tare da ɗan uwansa, zai zauna ne kamar sanda yake jikina ba tare da wani abu ya faru ba.
A lokacin da na ja ka na ƙi yarda, Sa'ada, saboda girman da zancen ya min. Don duk wani interest da nake da shi akan ki bai taɓa gangarawa kan maganar aure ba. Saboda haka na ƙi yarda da shawararsa, shi kuma ya ta bi na da ita. Daga ƙarshe ya ce masa ne ni ba son ki nake yi ba don ya ƙyale ni. Amma sai ya ƙara kafa hujjar cewar dama ba zan aure ki ba ne don ina son ki. Zan aure ki ne don in gyara kuskuren da na jawo. A haka har ya ci galaba a kaina na amince cewa zan iya. Daga nan muka fara tunanin yadda auren zai yiwu. Na kawo shawarar cewar dole ne sai kin amince da ni, haka ma 'yan uwanki, sannan komai zai tafi daidai. Saboda haka Jamil ya ba da shawarar na kaɗe ki a lokacin da kika je tsallaka titin nan siyo magani. Ta haka na samu dukkanin wani contact da ke da 'yan gidanku. Kowa ya sani. Sannan muka warkar da kafarki ta yadda ba za ki ji zafin ciwon jikinta ba ko kaɗan. A lokacin da hakan ke faruwa, Jamil ya je ya controlling ɗin tunanin malaman da suka miki addu'a. Suka je suka gaya baffanki cewar baƙaƙen aljanu ne ke shirin shiga jikinki, kuma aure ne kawai hanyar samun sauƙinki. Tunanin nan ne ya kulle a wannan lokacin. Kallonsa kawai take yayin da maganganunsa ke shiga kanta kamar an tara bokita a bakin famfo. Baffanki bai so miki aure a yanzu ba ko kaɗan. Don duk ƙoƙarin da Jamilu ya yi wajen sa zuciyarsa ta yadda da haka, sai da ya ta bin malamai kala-kala. Kuma kowannensu Jamilu yana sa su ƙara tabbatar masa da magana da na farko ya faɗa. Baffan? Muryarta ta fito cikin rawa. Ba mu cutar da shi ba, Sa'ada. Wallahi babu abin da muka masa. Jamil ya yi kwantarolin ƙwaƙwalwarsa ne ba tare da shi ɗin ma ya sani ba. Kamar yadda kike jin tunaninki yana canzawa a cikin kanki, haka komai ya faru. Da ƙifta idanunta a hankali, tunaninta ya hasko mata sanda aka kai ta wajensa sallama, sanda yake ta mata nasiha kuma yana ba ta haƙuri. Allah kaɗai ya san yadda yake ji a lokacin. Imran ya yi shiru don ya bata damar da za ta wanke tunanin cikin kanta. Yana murza hannunta a hankali cikin wani irin salo na rarrashi. Nana ta ji jinin da ke cikin jijiyoyinta na gudu da wani irin sauri, wani irin saurin da ta ji dama tana da ikon da za ta iya tsayar da shi. Saboda hakan daɗa sawa yake ta ji komai ya haɗe mata. Sai dai yadda hannun nasa ke motsa a kan nata a hankali, ya shiga taimakawa wajen kwantar da kwandishan ɗinta. Ba ta san iya daɗewar da suka yi a haka ba, zai iya yiwuwa kusan awa ɗaya kafin ta iya samun dukkanin maganganunsa suka shiga ƙwaƙwalwarta. Bai motsa ba shi ma balle ya magana, yana riƙe da hannunta ne kawai. Ta san a wannan lokacin bayan ƙoƙarin yarda da maganganunsa da ta yi, kamata ya kuma ta ji tsoro. Tsoron yadda rayuwarta ta gaba za ta kasance ko abin da zai faru da ita. Amma ƙwaƙwalwarta ta kasa hasko haka. Ba ta iya yin tunanin komai sai hannunsa kawai da yake taɓa ta. Ka ci gaba. Muryarta ta fito a hankali. Ta ji sanda ya ajiye zuciya kafin shi ma muryarsa ta fito. Bayan Baffa ya tara ku ya faɗa muku cewar ya yanke shawarar aurar da ke, kuma ya baki wata ɗaya ki gabatar masa da wani. Sai na je wajensa bayan sati ɗaya. Na faɗa masa labarin da kika sani, kamar yadda muka tsara tun farko ni da Jamil. Cewa ni ɗan Bauchi ne, aiki ne kawo ni nan, kuma iyayena sun rasu, a hannun ƙanin mahaifina na tashi. Ya maraba da ni sosai, sannan ya buƙaci in bashi lokaci cewa zai yi bincike akan lamarina. Bayan sati ɗaya sai ya sake kirana ta hanyar yayanki Suleiman, wanda muka saba da shi tun kina asibiti. Da na je ya buƙaci in turo iyayena su yi magana, saboda haka Jamil ya sake yin aikinsa. Ya turo da tijan mutane irin wanda ya san Baffa zai ga girmansu ta hanyar rufe masa ido. Amma a zahiri babu kowa, babu wasu mutane da suka je. A wannan lokacin na ɗauki hutu na je Maldives, wajen da tunda na je babu abin da nake iya taɓukawa sai tunanin ki, Sa'ada. Duk da cewa ina ta ture hakan daga zuciyata, amma na kasa. Tunanin yadda zamanmu zai kasance kawai nake, yadda zan iya rayuwa da ke a matsayin matata alhalin ba jinsin mu ɗaya ba. Tsoron cewa zan iya cutar da ke ma shi ya fi damuna, da kuma tunanin yadda zan iya kontrolin zuciyata a kanki. Saboda a lokacin ina ƙoƙarin sa zuciyata ta yarda da kalaman Jamil ne, na cewa sai na ture dukkanin wani interest ɗina a kanki, don zamana da ke ba mai ɗorewa ba ne. Zai ƙare a duk lokacin da Nani ta dawo ta raba ruhina da ke. A daidai nan ya shiru yana shakar ƙamshin jikinta da kuma na gashinta wanda ya fito ta ƙarshen ɗan kwalinta. A lokaci ɗaya kuma yana sauraron bugun zuciyarta. Wani lokacin sai ya ji ya buga da ƙarfi, wani lokacin kuma ya tsaya gaba ɗaya. Bayan wani lokaci kuma sai ya daidai ya ci gaba da bugawa a normal rate ɗinsa da ya saba. A wannan lokacin ya fahimci cewar bugun zuciyarta shine sauti mafi muhimmanci a rayuwarsa. Yo cikin wannan lokacin bata motsa ba, saboda haka bayan ya tabbatar da kwakwalwarta ta gama absorbing ɗin kalamansa na baya ya ci gaba. A sannan Jamila kira ni da cewar lokaci yayi. Saboda haka hutun bai ƙare ba na tattaro na dawo. Bayan dawowata na sake zuwa na samu Baffa. Shi ya bani ranar da zan zo in same ki. Saboda haka na kira na tambaya. Amma da na zo kika hana ni in ganki. A wannan lokacin na fahimci cewar bayan haɗin kan Baffa da muka samu, dole ne kuma sai na nemi naki idan har ina son abubuwa su tafi mana daidai.
Ba tare da sa ran Jamil ba na dinga kiranki a waya da duk wata hanya da na san zan shawo kanki. Har na fara koya miki yadda zaki so ni kamar yadda na faɗa miki. Saboda me? Ta tambaya. Imran ya kasa gane dalilin da ya sa ta tambaya. Bata san cewa ɓacin ranta ko yaya yana sawa ya ji ciwo a zahiri ba? Bata fahimci cewa yana ƙaunarta fiye da tasa rayuwar ba? Sa'adatu. Ya kira cikakken sunanta yadda za ta fahimci cewa da gaske yake. Ya ɗaga ɗaya hannun nasa da baya riƙe da nata ya kamo gefen fuskarta. Ba zan taɓa iya rayuwa mai kyau ba idan har na zama sanadin abin da zai dame ki. You don't know how it torture me to see you hurt. Biki san irin azabar da nake ji ba idan na ganki a cikin damuwa. Nana ta sake damƙe hannunta da ke cikin nasa tana kallonsa. Ya limshe idanunsa a hankali by the pleasure. Zai sake magana ta saurin tsayar da shi ta hanyar ɗora yatsunta akan leɓensa. Bayaninsa bai kai ƙarshe ba. Akwai sauran abubuwan da suka rage. Ita ma kuma akwai sauran tambayoyin da ke cikin kanta. Amma wannan kalaman nasa ya ture komai. Ta ji iya su kaɗai sun gamsar da zuciyarta. Sun ture duk wani sauran duhu da ke cikin kanta game da shi. A hankali tana kallon idanunsa da ke ƙyallin silba har zuwa yanzu. Ta ce, ni ma kai ne abu mafi muhimmanci a gare ni. Abu mafi muhimmanci har abada, Ulfat. To fa. Yau dai sunan da Imran yake so a kira shi an fara da ɗaya. Mun samu Ulfat. Masu saurare, wai hakan yana nufin Sa'ada ta karɓi Imran a matsayinsa na aljani kuma za ta yi rayuwa da shi? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.